Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Ka fara bayani yanzu, mu ma dan dawo baya.
Na'am.
Yanzu wanda ya kai shekara nawa da kama a nan?
To, wannan macijin bai daɗe a gurina ba, don kwata-kwatan sa ina jin bai fi wata 3 a gurina da kama shi ba.
Wata 3?
Kwarai da gaske.
A nan aka kama shi ko a wani guri ne mai nisa?
A jeji aka kama shi, ba wani guri ne mai nisa ba, amma dai a daji aka same shi, ba a cikin gidan wani ba ne, ba a gidan gonar wani ba ne.
A nan Kano?
Yawa, a nan Kano ne, a nan Kano aka same shi. Kuma ina tafiya ne, saboda haka ina tafiya a mota sai na ga wasu suna irin aikin rake ɗin nan a cikin gonakin su haka. Sai suka fito a guje, suna fitowa guje sai suke cewa ai maciji ne biyu su, kaza kaza da sauransu. Saboda haka sai na faka, ina fakawa sai suke mun bayani, sai na ce ku zo mu je na gani. Suka muka ma a samu wanda zai wuce gaba ya je ya nuna min din ma. Allah da ikonsa dai ba a samu wanda ya je ya wuce din ba, sai kwatanta min gurin suka yi. To, Allah da ikonsa ina tafiya ina ganin irin yan addinan su da yan batanyansu da suke gyara raken, ina bin gurin, ina zuwa sai na je na tarar da shi bai canza guri ba, ya fasa kai kawai ya tsaya ina waige waige. Saboda haka Allah ya taimake ni na je na ɗauke musu shi, suka gani, sannan suka yi godiya, suka ci gaba da aikin raken su. Ni kuma na saka shi a mota na tafi uzuri na. Bayan na gama na dawo gida. Wannan shine yanda aka yi na samu wannan kenan.
Samo shi.
Eh.
Ƙara maimaita sunan saboda masu kallon.
Jan Nasuru kenan, wannan shine Jan Nasuru. Eh, wannan shine Jan Nasuru wanda mu ba mu da shi da yawa mu anan haka.
Ba mu da shi.
Ba mu da su da yawa anan haka. Saboda haka mu irin nau'in macizan da muka fi samu, mun fi samun irin damatsiri, irin sai kobra da sauran yan wasu macizan da haka. Amma dai wannan gaskiya mu muna da ƙarancin sa anan haka.
Anan haka.
Eh, wannan shi.
To Kuma shi yayin nan abincinsa?
Yanda kowanne abinci, yanda ke zuba waɗancan abinci haka zan zo in yanya.
Ma'ana da me da me yake ci?
Nama ne kawai za ka samu ka yanyanka masa ka bashi ya duka ɗauka yana haɗiya, ko ka samo kwai haka na kaza ka zo ka zuba masa, shi da kansa zai zo ya riƙa ɗauka yana haɗiɗiya. Wanda idan a jeji ne, da kansa zai je ya faki kwarin da zai kama shi, tunda ba zai samu jan naman da zai samu a yanyanke ya zuba ya ci ba. Shi zai bi kwarukansa, bera ne, waye da sauransu, dan ƙwaya ne na kwarin kan daji, haka zai duka rayuwarsa. To amma tunda na riga na tattaro shi na kawo shi, to shine zan duka yanyanka naman nan zuwa musu suna ci.
To misali muna iya gani a akwatin talabishin ko a fina-finai cewa irin wannan nau'in macijin, ko da ba shi bane, misali nake, za ka ga ya haɗe mafi girman abu har ka dinga mamaki ta ya aka yake haɗe wannan.
Ai shi
yanzu wannan, kamar yanzu wannan da muke magana a kansa, da matsiri ko?
Ba, Jan Nasuru ne wannan.
Jan Nasuru, Jan Nasuru. Yanzu shi wani irin wani abu mafi girma yake iya haɗiya shi wannan a iya shi?
To shi yanzu wannan, ai maciji kamar yadda ka san roba haka yake. Kuma idan maciji yana haɗiyar abinci, yana haɗiyar abu, idan ka tsaya ka zuba masa ido bai ganka ba, saboda idan ya ganka ba zai, in ya ganka din ba zai ci gaba da haɗiyar ba. Amma idan yanzu misali ka ga duk inda girman kwan agwagwa yake ko kwan talotalo, ka san dai in girma ne dai yayi ukun kan wannan haka.
Ƙwarai da gaske.
To amma idan ya zo ya kewaye kewaye shi, za ka zuba masa ido sannan a hankali za ka ga yana ɗaukar sa, za ga ya ɗauka a hankali a hankali, kan nan bakin nan yana talewa ina buɗewa, ina talewa ina buɗewa, a haka ɗin nan sai ya haɗiye shi tsaf ya je cikin sa. Daidai gurin da wannan kwan ya tsaya za ka ga kuma ya buɗe ya tale, ya fi ko ina kauri a jikinsa kafin ya narke ya bi jiki.
Ƙwarai da gaske. Narkewa yake.
Narkewa yake shi ba shi Kwarɓawo ne ai, shi baya gutsurar abu.
Ɓawon kwan. Ba gutsura.
Baya gutsura, baya yaga, baya wani abu. Gudan duk abin da zai iya haɗiya to gudansa yake ɗauka ya haɗiya. Duk abin da zai haɗiya gudansa zai ɗauka ya haɗiya maka shi, amma ba zai gutsura ba. Don haka iya girman abu, in dai har ya san wanda zai ci ne, to zai kama shi. Za ga kuma yana sarrafa shi yana haɗiya, kaga kan yana buɗewa, kai za ka ce ma kan nan ba ƙashi in ka ga yana wannan haɗiyar, sakamakon abin girman sa ka ga kamar ya fi ƙarfin kan. To amma da yake baiwa ce daga Allah, ka Allah iyo shi haka, za ga kamar shan wata wahala yake yi, shi kuma ba wahala bace tunda haka Allah ya tsara shi. Saboda haka zai haɗiya, sai ya haɗiya je cikin sa, in ya abunan ɗinsa a hankali a hankali sai ka ga ya narke ya bi jiki, ya ba zama neman wani.
To kafin su masu ɗaukar su kusanto da shi ga masu saurare ta yadda za a gan shi, yanzu abin tambaya shine ya yanayin mafitsara da bayan gidansa yake shi wanzu?
To shi yanzu maciji, duk lokacin da ya ga maciji, duk lokacin da zai fito da fitsarinsa da ba hayansa gaba ɗaya yake fesar da su.
Lokaci guda.
Lokaci guda kawai zai fesar da su. Ko zuwa kai misali ka je ka kama maciji, kana kama shi, idan ka ga har ya saki kashi, to tabbas akwai koto a jikinsa. Idan ko ya ɗauki ɗan tsawon lokaci yana neman abincinsa bai samu ya ci ba, to eh ka daɗe ma kana kama kana juya shi ma, ko da a jejin da baka ga yayi wannan. Kuma duk inda za ka kayin sa, za ka gani da ruwa ruwa da kuma mai tauri. Mai taurin za ka gan shi fari fari haka ɗan dunkule da kuma wannan ruwan.
To shi ke tafiya da fitsarinsa ga baki ɗaya da bahayansa.
To yanzu shi wannan ta ina yake yi? Ai ni ina ta ƙoƙarin wa'in ina yake.
To Nan za ka ɗan riƙe mana mai dawa, sai a ka riƙe nan gurin, sai a nuna maka ta inda
Na za ka masu saurare.
Da masu to shi ai tun da aka ce zai yi, ai kowa ya riga ya san ta inda ba haya zai fita, yawwa, da sauransu, yawwa, ba sai an yi tsaya ana wani fashin baki, yawwa, ana wani dogon labari akai ba.
Allah ta biya ne.
Jawo manyan ƙasa.
Yanzu gashi nan ana nuna wa masu kallon mu musamman yanayin kansa, mu ɗau kansa, a nuna masu kallon mu kansa kamar yadda suke iya gani. Yanayin mu fara shi kansa haƙoransa da wannan abin tsattuwar da yake yi.
Na'am, a to ai shi wannan ba mai tsattuwa ba ne.
Eh, misali wannan ɗan harsunan nasa. Ɗazu ai ka fara maganin su.
Eh, gaskiya ne.
A lokacin masu kallon mu ba su dan gani ba, yanzu kamar da masu kallo suke iya gani dan wannan harshen da yake fito da shi, ga bakin ma ya buɗe.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, yanzu gashi nan masu kallon mu suna iya gani yanda shi macijin yake buɗe bakinsa.
Gaskiya ne.
Shi yana ƙoƙarin yin wasa da shi, yana kuma ƙoƙarin buɗe bakinsa, yana iya gani, ana kuma iya kalla yanzu masu kallon mu da sauraron mu da ma waɗanda suke kallon mu kai tsaye a shafukan sada zumunta na Rahama Facebook, wanda muke nuna wannan maciji. A ƙara maimaita sunansa saboda masu kallon mu.
Jan Nasuru.
Jan Nasuru. To masu kallon mu, kamar yadda kuke iya gani, shi Jan Nasuru gashi na an nuna mana kan nasa. Ana ƙoƙarin ganin sa yadda masu kallo za su iya gani. Yawwa, to ga kan nasa nan kai tsaye ana iya kallon mu musamman a wannan shiri a cikin akwatin talabishin ɗinku, da ma waɗanda suke da kusan kowa yana da wayoyi yanzu, ana kallon wayoyin nan na zamani, masu kallo suna iya kallon sa, musamman yadda ake nuna muku shi yadda yake buɗe bakin nasa. Yanzu da shi wannan da wannan wanda kuma za ka nuna mana nan gaba akwai jituwa kenan, shi sa ka iya haɗa.
Eh, wannan ba su da matsala, suna jituwa.
Shi ma duk sunansu iri ɗaya ne?
Eh, amma da akwai bambancin nau'i, tunda yanzu misali kamar dan misalin da zan baka, kamar ai mutane ne general haka, amma ai kai daga nan jinsin da ba jinsin ka ba Ka san yawa, to wannan shine.
ka gane. To su duk jinsi ɗaya ne.
Yawa, nan waɗannan, wannan da wannan da wannan akwai bambanci, sai na zo kansan kana da buƙata idan da lokaci sai ne maka bayani ka ji sunansu shi ma kuma kamar yadda ka ji wannan. Yawa.
Saurari alkawari yanzu wannan shi in an kammala bayanin sai mu ɗauko ɗayan mu gani. An kammala bayanin wannan shi Jan Nasuru ko?
Yawa, haka yake.
Yawa, Jan Nasuru.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, wannan shine Jan Nasuru kamar yadda ake ta ƙoƙarin nuna muku shi. An nuna mana Jan Nasuru, an mana bayani akan shi, nau'i ne na maciji kuma wanda ga shi nan ga wuri ga waina, an nuna mana shi mun gan shi, kuma za mu tafi ɗayan shi ma mu gan shi, mu ga ɗabi'unsa, sai kuma da ƙarshe sai a kawo mana bambanci na ɗabi'a tsakanin wannan ɗin da wancan ɗin, ta yadda masu kallon mu za su ci gaba da amfana musamman ga wannan shiri na Maza Gumbar Dutse. Wannan shiri ne tilo da yake zo muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka, wanda kuma ya samu kulawa ta mutane da dama har ake iya kallonsa a sassa daban-daban duk na farfajiyar wannan gida, a kalla a talabishin, a kalla a YouTube, a kalla a Facebook, sannan kuma a saurara a akwatin rediyo. Kun ga ba ƙaramin gagarumin shiri ba ne da ya samu tagomashi, wanda kuma muna tare da ɗaya daga cikin wanda ya shura musamman a harka ta farauta, yayi mai kame-kame, wanda Allah ya ba wa ilhama gurin kama nau'ika na waɗannan jinsi na macizai ko ƙwarika da kusan insha Allah tsawon lokutan da za mu ɗauka muna tattauna da shi cikin wannan shiri, za mu ci gaba da nuna muku waɗannan nau'ika na ƙwararruka da dabbobi, da wanda ma kamar yadda ya faɗa, wani ma in ya ɗauko ya nuna shi kansa bai san sunansa ba, saboda halittun ƙasa da na ruwa suna da yawa bila adadin, kamar yadda muke iya ganin wasu abubuwa. To yanzu za mu tafi ɗayan shi. Yanzu wannan Jan Nasurin mun gama da shi kamar yadda masu saurari da kallon mu suke yi. Za mu tafi kuma a ɗauko ɗayan shi ma sai mu nuna shi, sai kuma shi ma jawabi ya biyo bayansa. Duk tafiyarsu ɗaya da wancan kenan.
Kuma kaga ko a yanayi akwai bambanci tsakanin wannan da wancan. Ko wancan ya ɗan fi wannan faɗi ko?
Yawwa, kuma shi kansa in ka gan shi ma, ko a ida ma dai ka san ba sai an nuna maka ba ma, ka san akwai bambanci.
Bambanci ƙwarai.
Kan wancan ko a haka din, ko ba tare da ya buɗe kan ba, to za ga kan wancan ya ɗan fi kan wannan kan girma, kaurin kai, yawwa, yanayin tsarin suke ne. Shi kuma wancan ya fi wannan duhu a yanayin jikinsa, saboda haka da gani
Wancan shi jan nasurin ɗan fishi fishin.
Yawwa, to wannan haka yake. Saboda haka kamar yadda nake nuna maka ɗin nan, mutane da mutane ne, amma akwai jinsi jinsi, akwai nau'i nau'i. Saboda haka da wannan da wannan akwai bambanci.
Shi yanzu wannan shi ma ya sunan?
Wannan zana kiransa tsadaraki.
Tsadaraki. Wancan jin nasuru.
Wannan tsadaraki haka yake. Eh, to wannan haka yake tafiya.
Yake shi wannan, ya tarihin kamuwarsa yake a wurinka?
Shi wannan yadda yake tafiya ɗin nan, a Kaduna na samo shi, a wannan Kaduna ta wannan ta Tudun Wadar Kaduna.
Tudun Wadar.
Eh, a cikin abbatuwa na abbatuwa ta Tudun Wadar Kaduna. Saboda haka a nan ne akwai wanda ya kira ni da ban san ya aka ya samu namba ta ba, yake cewa akwai dabbobin su, tun da ya shafi mayanka ne haka, akwai dabbobi da suke killace su a cikin gida haka, suke da dan kewayen su haka, suna ina yawan karkashe musu. In sun yi yunkuri sun bi da su, za a dake shi. Wani lokacin ya fada wani gurin inda ba zai da kumba, wani lokacin ma in ya tsaya ya fasa kai iwaye ba zai ma da kumba. Saboda haka da wannan dalilin ne suka gayyace ni, na je Tudun Wadar Kaduna a nan abbatuwa, na je na samo shi. Saboda haka a wannan lokacin ba ma shi kaɗai ba ne, suna da dama a lokacin da na je na kamo su. Saboda haka kuma dududu ba na tunanin an yi wata ɗaya da wannan, har yanzu ba a yi wata ɗaya ba. Yawwa.
Kama shi.
Da kama shi, eh, ba kuma iya shi kaɗai na samu ba, amma dai kalarsa tsadaraki, amma dai kalarsa wannan shi kaɗai ne kalar rubin da baƙaƙe ne a yadda na samo su a wannan Tudun Wadar Kaduna.
To yanzu kamar shi wannan nau'in tsadarakin, ana iya samun sa irin wannan kalar da masu kallon masu gani, ana iya samun kuma wata kala, amma dai duk jinsin tsadarakin ne?
Eh, ana iya samu mana, duk za a samu wata kalar mana sosai ma, saboda yawa masu wanda ɗaya yanzu misali nan, yanzu misali in ka ɗauko wani farar fatar ka zo ka saka, yana san duk jinsi na ma biyu da fari, kuma duk bakin nan nawa in ka ɗauko wani za a gan shi ya fi baki. Yawa, to wannan haka ne, haka tsari yake tafiya.
Su ma haka yake.
Su ma haka ne, eh, su ma haka yake a dabbobi.
To yanzu ta ɗabi'a wanda ni ba zan iya faɗa ba, wancan masu kallon ba su iya faɗa ba saboda ba hurumin ba ne, amma kai da Allah ba ilimin waɗannan abubuwan, ya bambancin ɗabi'a shi na tsadaraki yake da shi wanda muka gama sa?
To duk da baki ɗaya tsarin mu'amala ta macizai, tsarin mu'amala ta macizai ga baki ɗayansu, idan ka tattaro su, yan kaɗan ne a cikin macizai za ka samu bambancin yanayin ɗabi'u, tunda shi ma wannan ba magana tsattuwa, shi ma.
Shi ma baya.
Shi ma baya tsattuwa, sai dai cizo.
Sai dai
Eh, sai dai cizo, shi ma baya tsattuwa. Saboda haka kuma yawancin mu'amalar su ta wajen kwance-kwance, wajen farautar su, wajen neman abincin su, zaka ga yanayin yadda sauran macizai suke yi haka ɗin nan suke yi. Yanzu misali idan muka ɗauko ɓangaren mesa, kaga ita amfani take da ƙarfin jikinta, ita dafin ma ba ta da shi.
Shi ita mesa ba ta?
Mesa dafin ma ba ta da shi, da mesa da tandara dafi ba ta da shi. Yanda ita take da matsalata ga bil'adama, ƙarfin da Allah ya hore mata, in ta yi ta riƙe ta nannaɗe.
Ita ƙarfi Allah ya
Ƙarfi Allah ya hore mata, amma ba ta da dafi wanda za ta sare ka ta loke ka je can ka waɗa ka mutu. A'a, sai dai ta mara rauni, sai dai kawai in ta cije ka ta fitar ka gurin ya lalace, a zo a yi ta yin ɗawaini.
Kuma waɗannan su kuma ba su da ƙarfin nesa amma
Ba su da ƙarfin nesa amma suna da dafi. Saboda haka wannan idan ya ci, in ya cizo, zai janye ya koma yayinsa a dafi, yana bin mutum a hankali sannan a hankali sannan a hankali har ya kasara mutum ma ya faɗi ya mutu. In kuma bata zo dan ƙara ba ne makari a bashi ya warke.
Ni bayani akan dafin, ya dafin yake?
Shi dafin maciji, to misali tunda aka poison ne kawai, dafi poison ne.
Eh, sinadarai ne.
Yawa, eh, wannan daga Allah suke, tunda ba bature ne ilan kwasa shi ba, sai dai ma bature ne samu wata kila, ni dai ba bature ba ne, sai dai shi ne samu wani abun da shi, amma shi wannan daga Allah ne, halitta ce. Kuma duk mutumin da zai ce da kai ga gurin da dafin maciji yake a tare, ko wane ne shi, bai wa maciji kyakkyawar fahimta ba.
Dan maimaita wannan kalmar mu da kace.
Duk mutumin da zai ce da kai ga gurin da dafin maciji yake a tare, ko wane ne shi, ga gaya masa bai wa maciji kyakkyawar fahimta ba.
Saboda?
Saboda kamar kai ne da yawo a jikinka, a ina yawunka yake a tare?
Ba za ka iya faɗa ba.
To haka dafin maciji yake a jikin maciji. Babu wani guri da aka ce wai a'a za ka wai ga inda dafin sa yake, yawa yawa, wai ka ce wai babu dafi a cikin maciji, babu wannan maganar. Eh, babu wannan maganar a ce wai an cire masa dafi ko wani waye, ko a ce an yanka wai an ɗauke masa masa. Duk muna jin mutane suna faɗa.
Magana kawai labari ne. Maciji a kawai halitta ce a jikinsa, kamar yadda yau yake a jikinka, haka dafin maciji yake a jikinsa.
Ta ɓangaren haƙori?
Haƙwaransa shi yan dukka baki ɗaya haƙwaran maciji, yadda ka san ƙofa, yadda ka san sirinji, haka suke. Kowanne maciji, inda misali za a yanka maciji a bakkan ya bushe, ko ina haƙwaransa su furfuto faro faro ka gani, za ga kowanne haƙorin maciji akwai ƙofa a jikinsa.
Kamar Kamar ƙofar sa.
Kamar yanayin sirinji. Yawwa, kamar yanayin ƙofar allurar sirinji. Saboda haka idan ya kama wannan haƙwaran suka shiga, to ta nan ne dafin za su riƙa zubowa, ta wannan ɗan kwaruran, ta nan ne dafin za su riƙa zubowa, suna zuba, suna shiga cikin jikin mutum har su haɗu da jini. Kuma haƙora a bakin maciji babu wanda ya sai ce ga iya adadin su. Haƙora ne ratata, ga sunan wani ya
Kaga dai haka sai ga wani man an ce bai da haƙori zai iya yadda.
Wannan to misali tunda abu ɗaya yake, misali tunda bai buɗe bakin kuma ya taye su ba, ba kuma gwagwa da shi kai ba, ko baka ba shi wani abu ya yaga ba, ai wani kai babu ma mutumin da zaka ce da shi maciji bai da haƙuri ma iya da, domin ya san illarsa in dai na jin labarin maciji.
To yanzu misali kai da kake mu'amala da su, ɗan adam yana da haƙori sama da ƙasa. To shi ma ta fuskar ɗabi'a haƙorin sama da
Shi ma haƙwaransa sama da ƙasa suke. Shi ma haƙwaransa sama da ƙasa suke, ko ina akwai haƙwara a jikinsa. Gaskiya ne wannan.
Su waɗannan abubuwan su ne harshe guda biyu.
Wannan dai ka ga za ka ga yana fito da su, yana dan fito da su ɗin nan, yana zazzaro su, to wannan su ne harshe. Ya ji warinka ya kasa buɗe kan ma. Ya ji warinka ya ma kasa buɗe kan ma.
Na ka ne yanzu in ka bani ne da wannan ai.
Warinka ya ma kasa buɗe.
Wani abu da na fuskanta yanzu, bambanci tsakanin wannan da wancan, shi wannan na ga ba kasabe yake fasa kai ba. Wancan ɗazu na ga yana ta buɗe kai ya fasa kansa, amma wannan ban ga yana fasa kai.
Dalilin shi wannan kafin mu taho ya gama fashe-fashen kansa ne tun a hanya. Saboda haka shi kuma wannan inda kaga wancan ya yi da gwalo, shi ma ka yi. Saboda haka ya gaji ne, ya ga duk abin da yake nema ba samu zai ba, yasa ya haƙura yi wannan da gwalo din.
A ɗabi'a ta maciji wanda mutane ba su sani ba, idan maciji ya fasa kai, me yake nufi a wurin ku?
Yawwa, idan maciji ya fasa kai, kawai faɗa zai yi.
Faɗa zai.
Faɗa zai yi.
In dai ya fasa kai.
In dai maciji ya fasa kai, kawai faɗa zai yi, eh, amma ba zai fasa kai wai don wani nishaɗin nasa ko wani waye ba. Ko a junansu ne kaga suna kewaye kewaye, kaga sun fasa kai, to rigima za su yi a junansu.
Suna kuma rigima a
Eh, suna kuma yi, faɗa zai yi. To idan ya fasa kan, ya damula ya damula, ya ga babu nasara, abin da yake nema ba zai samu ba, to in ya zo sai jikinsa kuma ya ganye wani daga jaja bakin mai.
Shi yanzu maciji, waye abokin adawarsa a dabbobi?
Ai abokin adawar maciji kawai naman da zai kama ya haɗiya.
Shi ne abokin
Shi ne kawai abokin adawarsa. Yawwa, eh, ba ruwansa kawai.
Kamar yadda Hausa suke cewa ba a ga maciji.
Yawwa, to in dai ya ga abinci, in dai ya ga, yawwa, to ba a jituwa.
To
Saboda haka zai yi ƙoƙari ya kama kawai. Yawwa.
Ta fuskar abota fa?
Abota kamar yaya?
Eh, abota haka wanda za a ga akwai jituwa.
Ina so, kana so ka bani misali kamar a ruwa, kamar za ka ga kamar dorinar ruwa da kada. Za a ga kamar su suna mu'amalolin su ne ba tare da komai, ba tare da wani ba. Yawwa, to gaskiya wannan ba da wannan halaccin. Maciji ba dan halaka ba ne, ba ruwansa kawai. Shi kawai in dai zaka ta shi ba tutar da tsarin maciji ma a rayuwa, shi ya yadda ma misali ko da ma misali ba ainihin mugun ba ne, ya yadda in kana kwance izo ya taba jikinka. Amma shi in dai zaka zungure shi ko yaya, in dai zaka zungure shi ko yaya, to in ka ga bai cije ka ba, bai samu inda yake so ba.
To alhamdulillah, ka zo wata gaba muhimmiya da wannan shiri zai ba da wata gagarumar gudunmawa.
Na'am.
Me ya kamata mutane su guji dangane da maciji?
Na'am.
Saboda mutane da yawa suna tsoron maciji.
Gaskiya ne.
Tsoron da ake yi na cutarwa. Wasu suna faɗa, duk abin da za mu faɗa jita-jita ne.
Gaskiya ne.
Amma kai za ka tabbatar da shi, saboda kai waɗannan dabbobi abokananka ne.
Gaskiya ne.
Ka san su, ka san halin su, kun zauna da su, kuma ka san inda suke da illa da inda kuma suke da rashin nasu illa.
Gaskiya ne.
Me ya kamata mutane su yi don gujewa cutar da maciji kansa, bari har kuma macijin ya ɗau fansa a kansu?
To ita dai wannan al'amari, ai yawanci zaka ga mutanen ba su ne suke tunzura macijin har yake illatar da su ba. Wani macijin matafiyi ne ya taho daga wani wurin, ya zo kuka yi aron gama da shi a hanya, wataƙila ba a sanin ka ba ka taka shi, shi kuma ya ciji mutum.
Domin za ka samu maciji ya zo ya shigo cikin gida, kuma gidan ya masa ya daɗe a cikin gidan ba tare kuma da ya taɓa kowa ba. Idan ya ji motsin mai gidan ma ko ya ji motsin mutanen gidan, ya tabbatar idan su biyu, ba zai ma ya fito neman abinci ba. Sai sawu ya ɗauke dare ya yi zai sanya da zai islami. In ya tabbatar mutum bacci yake, zai zo ya wuce ta jikinka, ya zo ya wuce ya tafi neman abincinsa. Amma daga lokacin da ka furta ido ka gan shi, ya kuma ka nuna wani macijin ka gan shi, in da ka nuna masa ka gan shi, to duk yanda zai ga ya ƙwace kansa, domin shi ma tunanin sa in dai ka gan shi ba za ka bar shi ba.
Illatar da shi.
Shi ma za ka illatar da shi. To duk yanda zai yi ya ga ya ƙwace kansa, to kawai zai yi. Ko dan haka, ko da ka je ka taka shi din ba tare da ka sani ba, to shi a tunaninsa ka gan shi.
Kana sanaka.
Kana sana ka taka shi, saboda haka zai cije ka. Saboda haka wannan al'amari kawai maciji a cikin al'umma addu'a ce, da kuma idan kana madaudala a guri ka gan shi, to ka san yadda za ka yi ya bar gidanka. Wannan shine shawara kawai. Amma zama da shi, magana ta gaskiya, maciji ba shi da amana.
Har kura kuwa saba da su.
To ina yi da amana? Mu ma ai Allah ne in iko muka fi ƙarfin sa. Yanzu misali, to yanzu misali, yanzu wannan idan ya ga dama zai ta kawo mana gwara, zai ga gwara ne madariya.
Saboda kai.
Yawan saboda Allah ya riga ya yi ya sa wannan hijabin a tare da shi, na san wannan duk wani abu nasa a banza a Yawa, kawai mu wasan yara na ɗauke shi.
Kamar wasa ne. Amma to ma yanzu ya kwana lafiya, ka kwana lafiya.
Yawa, Yawa, to A misali kai din ma Allah na tuba, ba gashi ya je ya rufe ya kasa buɗe kan.
kamar yanzu ban isa. Allah mu da aka Masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Ya wuri.
Muna da za mu ƙara nuna muku wasu nau'in tsarabar da muka yi muku alƙawari na wannan sati, kuma cikin yadda Allah mun gode maka ya ba mu dama mun sauke farko, kashin farko daga ciki. Kun ga jinsin nau'in maciji guda biyu, wani farko Jannasuru da kuma Tsadaraki.
Jannasuru. Tsadaraki.
Jannasuru da Tsadaraki, waɗannan su ne macizai guda biyu wanda muka nuna kai tsaye cikin wannan shiri. An gan su, an ji illarsu, an ji ɗabi'unsu, an ji halayyarsu, an ji tarihinsu, musamman yadda ya kama su, wanda kuma za mu tafi hutun takaicin lokaci. Muna da za mu ɗora a dakace mu, kada a yi.
Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
To masu kallon mu, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi, mun ga nau'in macizai guda biyu, Jannasuru da Tsadaraki.
Tsadaraki.
An nuna mana su, an nuna mana ɗabi'unsu da halayyarsu. Yanzu kuma za mu ƙara nuna wasu nau'in, wasu jinsin na wasu daga cikin macijan yayi. Sai mu fara da guda ɗaya, in muka ƙare sai kuma mu ƙara nuna guda ɗaya. Shi kuma wannan ya sunansa?
Wannan shi ne wanda ake kira bakin maciji, kobra kenan. Shi ne ga tsattuwa, ga cizo, ga komai ma ya haɗa wannan.
Shi wannan?
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma ya tarihinsa yake? Wannan kamar bai rubuta ya tarihinsa yake?
To tarihi kamar dai yadda ka sani.
Ma'ana tarihin yadda ka bamu wancan da yadda ka kama su, da shi kuma wannan aka yi aka kama
To shi wannan a gidan gona na kama shi. Gidan gona ne na mutum haka da dabbobinsa, yana zuwa yana shanye masa ƙwayoyin kaji da in dabbobinsa sun taka ya cije su. Saboda haka ya je yana kewayawa, sai ya gano saɓarsa a jikin irin jikin katanga, irin ramin bulo ɗin nan. Saboda haka bai yi wata wata bar, sai ya zo ya kira na. Da ya kira ni muka je, na je na sa masa abin da zan masa, macijin nan ya fito, na ɗauke shi. Wannan shine yadda aka yi na kama shi.
Dan shi wannan ya kai wata nawa a gurin ka?
Wannan ya kai, zai kai wata 2 a gurina shi ma wannan, eh, domin ya ɗan kwana 2 gaskiya.
Ba babu wanda ya shekara a gurin ka?
Wai shekarun da zo da su ba, amma dai masu kallo su ci gaba da saurari. Ai dan haka nace irin yan ƙananan da yawan wannan yawa aka zo musu da su, ai kaɗan ne daga ciki aka ɗan tsakuro su dama. Yawa, eh, wannan shine.
To shi kuma wannan ya ɗabi'arsa take?
Ai wannan shi nake gama a cikin ɗabi'un nasa. Shi kaga wannan aka ce zai maka tsattuwa, zai kuma cije ka, kuma ɗabi'arsa dai kusan ai za ga yanayin mu'amalolinsu a daji, ai duk maciji za ga kusan in dai maja ciki ne, ai ɗabi'ar maciji yake. Yanayin yadda wa'ancin suke neman abincinsu, shi ma haka yake.
Akwai wani abu da ka faɗa kai ya ruɗar da masu rai, ka ce maja ciki.
Maja ciki dan ma'ana da abin da ba shi da kafa.
Bai da kafa.
Yawa, da cikinsa zai, yawa, eh.
Yara wannan ba.
Eh, yawa, eh, wannan gaskiya ne. To duk abin da bai da kafa da ciki zai iya ja shi ne maja mu shi.
Daman maciji yawanci bai da kafa.
Mu yawa. Yawa, bai da kafa. Duk wani maciji da ka sani dama ba wata magana kafa.
Yanzu kana ta ƙoƙarin yawo da hannunka, yana ta ƙoƙarin.
To yanzu wannan shi wannan abin da ke ai so yake yi tsattuwar, saboda ka inda haka kawai ne da yanzu ta fito ta bata min fuska, ta bata min jiki, ta wani wani ne. To amma sakamakon ƙarfin addu'ar da abubuwan da Allah ya hore ake amfani da shi, domin Allah ne iya da Allah ne iya da yasa ko da yayi yunkurin zai tsattuwa din, ba za ta fito ta tasirin ba. Saboda haka sai dai ma in ko da ta fito din, ko ga bakin sa ya ɗauko kumfa ta cika min baki, ko kuma ga ta zube a ƙasa da ya kusa da shi, amma ba ta da ƙarfin da za ta zo ta taɓa ni har ta zo ta illatar da ni. Allah ya riga ya yi wannan hijabin. Don haka nake yi wa Allah godiya ko da wani lokaci.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah Allah.
To na ga shi ma yana da fasa kai.
Eh, ai dama shi.
Saɓanin wancan. Wannan kamar yadda ka fara magana, wannan shi yana ɗaya daga cikin mafaɗata a cikin nau'in su.
Ai fada duk waɗanda na nuna maka ba, duk wanda na nuna maka babu wanda ba shi da fada, sai dai haɗari. Wannan shine babban mai haɗarin, tunda shi ne ko ina kusa da kai ko baya kusa da kai zai iya illata ka. Ma'ana wannan nau'in da zai fito da shi ya watsa, to ai wannan illata wace ba ya karama ba. Idan kuma ka zo kusa da din ya kama ka, nan din ma dai wata masifa ce daban. Shi ko wancan da na nuna maka, sai dai in ya kama ka sannan za ka da poison ɗinsa, amma ba zai iya watso maka yi daga nesa ya zo ya illata ka ba.
To yanzu shi wannan da ka nuna, kobra ko?
Eh.
Kobra, bakin maciji.
Bakin maciji kenan, eh.
To shi yanzu a cikin ya ana samun sa a cikin gida?
Wannan ana samun sa a cikin gida ko ina. Wannan zaka iya samun sa a daji ne, a cikin gidaje ne, ko ina wannan zaka same ba inda baya rayuwarsa.
Wai yaya, me yake kawo su kansa macizai cikin inda al'umma suke?
Kamar abin da na gaya maka na ɗazu, yawwa.
Ina son dan sake mai magana saboda wani yanzu nan ya kunna yake so.
Kamar yadda na gaya maka cewar shi abincin da maciji yake ci, kai in ka zo da mu mutane muke, ka zo ka dafa abincin ka, shinkafa ce, nama ne, wake ne, ya dai da abin da ka dafa. To idan za ka zauna ka ci ko yaran ka dan wannan wanda zai dan yawa, wanda zai dan zuba ɗin nan, to shi kuma a nan zaka ga kadangare, bera, kiyashi da sauransu, kwarika ne, su kuma wannan suka jiyo kanshi.
Wannan ragowar.
Wannan ragowar shi suka biyo kanshi suka zo, su kuma suke so za su ci. Saboda haka shi kuma maciji zai jiyo kanshin wa'annan din. In ya jiyo kanshin wa'annan din, su kuma shi zai biyo izo ya kama daga inda ya samu dan lokon da ya samu lokon da ya gire masa, to sai ya daɗe bai bar gidan ba, ya samu gidan, saboda dama wannan kwarukan da su berayen ne ga su, duk dai irin kadangarin ne duk ga su nan. In ana kiwon kaji ya sha kwai, in ana kiwon tattabaru ya kama tattabaru ya ɗebe musu kwai. To sai kaga ya daɗe a gida ina rayuwarsa lafiya.
Wani ikon Allah, abin da yake ban mamaki yanzu in ya haɗe irin kamar kaza haka, sai ga to ya ƙashenta?
A gaba ɗaya zai narke gaba ɗaya wannan ƙahin nata idan ya haɗe, tunda shi ai ba ya ga yake ba, da gashin da komai zai ɗauka ya haɗe ta. Saboda haka iya gunda ta zauna kuma za ka ga kamar yadda na baka bayani ɗazu, jikin da zai buɗe iya adadin girman wannan abun.
Ka san wani mamakin da nake yanzu, ko dan adam ne aka bashi kaza ya ci, in ya ce lalle sai ya tona ƙashin, akwai gurin da zai mai illa a baki. Amma wata ilhama ta Allah, maciji zai iya haɗiye kazar kuma ba tare da ta mai illa ba. Shine mamaki.
To ai ita ƙashin ma ba zai fito waje ba ma, ba zai ma fito waje ba bare yawa.
Akwai sinadaran
Ina shiga ciki yawa, akwai sinadaran da za su dafe shi gaba ɗaya ya raɓe rub, ko kahi ba za ka ga alamun gahi a kahinsa ba ma, gaba ɗaya ya narke ya zama ba hayansa kawai.
Allah mai iko.
Haka Allah iyo abinsa.
Ya yanayin bacci, ɗabi'a ta bacci? An san dabbobi suna da irin nasu lokaci.
To ni dai tunda nake tare da macizai a gida na zuwa wanda zan je in riska a jeji, ya je tare da maciji yayi bakan.
Eh, amma ba.
Yawa, eh, ko ya ji motsi da gani ba zan iya gane, ni ba da iya gane baccin sa, saboda ka duk ganin da zan masa kawai a yayi bakan yake.
Eh,
Yawa, eh, ko da na je na tar da shi, ko da na je na tar da shi yayi da gwalo ɗin nan nasa, to ko ya yayi ji dan wani motsi za ga ya dago ya zan tabbatar bacci yake.
Bacci yake.
Yawa, to
Amma ka sa a ɗabi'a ta an san tana bacci.
Kasa tana da ita ma ba wai baccin ba ne, Allah da ya dora mata nauyin baki da kuma rahin saurin cizo akan kari.
Amma ba bacci ba ne.
Amma majority ba bacci ba ne, ba ma bacci ba ne.
Ka san.
Saboda yanzu ka sa idan ba in ba misali dukan ta kai ta sha wahala ce wani wane ne ba, wallahi yanzu ka sa sai ka zo kai aiki, misali idan a gona ne, ka zo ka tsallake ta baka taɓe ta ba, sai ka sake dawowa wahi gari ka same ta bata canza gonan nan ba, kuma za ga tana kibta idan dunanta, tana zazzaro da harshenanta.
Saboda haka za ka ga tana zaro harshenta, tana kibta idanta, amma ba ta bar gurin ba. Saboda haka magana ta gaskiya, ba ta da saurin cizo ne da garaje. Amma maganar wannan bacci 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 din da ake ta faɗa, ba wai baccin ne ya cika yawa ba. Sau tari idan ta bi tana kallon ka, nauyin baki ne dai Allah baya ba ta ikon saurin cizo. Kuma ita in ta riga ta cizo, ana samun matsala fiye da sauran waɗannan macizan.
In ta cizo.
Ana samun matsala fiye da sauran waɗannan macizan in ta cizo. Saboda haka ko da misali makarin da zaka biyo mutum ya sha, in waɗannan sun cije shi, to in ka sace ya sha bamban da irin wannan, ya sha bamban da irin wannan da zaka ba su. Saboda haka ba ɗaya ba ne, ƙarfin gubarta ta ninninka irin waɗannan, ba ɗaya ne da dafin kasa da dafin irin waɗannan sauran macizan ba. To saboda haka wannan shine bambancin nau'in shi wannan jan nasuru da ka gani da kuma tsadaraki da kuma shi wannan bakin maciji wanda ake kiransa kwabura. Kuma wannan shine dalilan da macizai za ga suna raɓar inda mutane suke, sakamakon wannan kwarukan da suke shigowa gidan. Shine za ka gansu a gidan da suke, su wannan kwarukan suka biyo, ba wai kai suka biyo ba, wannan kwarukan suka biyo. Ka ku duk inda mutum yake ai ba zai zauna bai ci abinci ba dan kada bera ya hugu masa ko gadangare.
Yanzu shi wannan na hannunka yana iya girma ya fi haka ko kuma iyaka?
Yana fin haka girma wannan sosai. Akwai me na gaya maka ne a program ɗinmu na mako da ya wuce? Ai shi na gaya maka za a ɗan nuna muku ƴan ƙananan daga ciki kafin mu zo jallin da za a nuna muku manya-manya. Masu sauraro su nake gaya wannan maganar.
Ya mai kame kame.
Ya oji manyan ƙasa.
Yau ta tabbata dai ya mai kama kame ba abin da baya kama. Dan yanzu a iyakacin shirinmu na wannan mako mun ga abu guda uku. Mu ɗan ƙara bitar su: jan nasuru,
tsadaraki, bakin maciji.
Bakin maciji. Waɗannan su ne nau'in macizai guda uku da muka nuna.
Insha Allah.
Za mu tafi na gaba, sai mu ga ɗauko na gaba. To, Shi kuma wannan ya sunansa?
To. Shi ma wannan idan ka tsaya ka zuba masa ido za ka gan shi ba shi bambanci da wancan bakin maciji.
Maciji, ƙwarai.
Saboda haka wannan duk jinsin su ɗaya, mai tsattuwa ne, mai cizo ne, mai matsala ne, kwabura ne, bakin maciji ne irin wancan. Kuma wannan ba ne na kama shi ba. Lokacin da aka gan shi ya shiga cikin gidan mutane, aka yi min waya, bana gari. Saboda haka Sadamu shi ne wa waya.
Sannan da muke tare da shi.
Wanda muke tare da shi yanzu, shi ne wa waya, na ce ga matsala can a wani gida, don haka a gaggauta raba su da ita da yardar Allah. Ya tashi kuwa ya je ya yi masa abin da nake masa, tunda na bar masa kayan aiki, ya je masa abin da zai masa, ya fito ya kamo shi, shine ya zo ya kawo shi.
To, bara mu ɗan yi wani abu guda ɗaya. Akwai abin da za ka iya faɗa a iya kafar talabishin, akwai abin da kuma wani sirrin ka ne. A iya abin da za ka iya faɗa, ya kake ma wanda yake ba sirrinka, wanda ba za mu zurfafa akan abin da ya danganci sirrinka ba, ya kake kama maciji a iya abin da za ka iya bayyanawa wanda bai shafi sirrinka ba?
To wannan ai abu ne mai sauƙi. Wai yadda nake kama maciji yanzu, misali zan iya sakin maciji nan a nan gurin in ce ja waje kamo mini shi, kawai ne zaka saka kamo shi, kenan an kama shi.
Wannan amsa ta ko misali na ka yaya ya zai yi kama mashi? Ina da tambaya da
Hannu ne ba na sai gan ajiye shi ka sa mu da kamo shi kamar da kamo kana kama shi, za ka kama maciji.
Na sani ya yanzu akwai wanda in miliyan 1 ka ajiye maka ce ga maciji kamo shi, ba zai kamo shi ba yaya?
Gaskiya ne.
To wai dabarun da kake na kama shi wanda za su iya faɗuwa, mutanen nan da muke gaitowa da kai da abokanan aikinka da muke gaito ku cikin wannan shiri, kowa yana da wasu nasa.
To ni ana Misali na fahimci inda tambayar ka ta tafi, ba ma sai ka karasa ba.
To shi kenan.
Ni abin da na fuskanta, saboda haka dabara da kai magana, dabara ba ta kama maciji. Mutane na jama'ata waɗanda suke harkar kama maciji In dai maciji ne, waɗanda suke tunanin suna kama maciji da dabara, to shawarar da zan bayar, a nemi magani dafa'i na maciji na kirki.
Shikenan, tambayar ta zo.
A nemi magani na maciji na kirki, saboda wata ran in dabara ce, an ce ba ta ɗaura kaya.
Gaskiya ne.
Wata ran za ta kubuce, abu a ji ba daɗi. In ku ka nemi magani na maciji na kirki, sai ka rafuce shi, ka shige shi duk ta inda kake so, ka jure abinka duk ta inda kake so, babu abin da ya shalle ka, hankalinka kwance. To da yardar Allah sai a daɗe ana yi lafiya lafiya, sai dai albarka ce ta shiga ma da yardar Allah, tunda ba ganganci kake ba, kuma taimakon al'umma kake yi. Alhamdulillah.
Wani da kuɗi aka ce zo ba zai iya.
To wannan shine.
Kai ko da ka bacci ka taya aka ce ga
Insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu, za mu ƙara tafiya hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo.
Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.
Barkanmu da dawa cikin shirin Maza Gumbar Dutse, wanda ya kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun nuna muku nau'in maciji guda huɗu: jan nasuru da kuma bakin maciji guda biyu, sai ɗaya ne Tsadaraki.
Tsadaraki.
Kun ga nau'in macizai guda huɗu, ɗabi'unsu, halayyarsu, yadda ya kama su. Akwai kuma saƙonni da dama a ya mintunan suka rage mana. Mamman Ƙofar Waike ce fatan alkhairi ga yaya mai kame kame, gaskiya na ji daɗin kasancewa da wannan shiri a yau, kuma muna fatan wani satin za a kawo mana dabbobin da suka fi wannan. To insha Allahu a biyu mu a hankula. Yusuf Ɗanladi Garba ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. Anas Inda ya ce fatan alkhairi. Shamsu Abubakar Gwammaja ya ce salam, fatan alkhairi gare ku masu gabatar da wannan shiri mai albarka, Allah ya taimaka. Ban taɓa ganin an fito da maciji ana wasa da shi ba kamar yau, lallai yaya mai kama kama ka shirya. Zaɓo daga Shamsu. Sai kuma Adamu Ma'azu Tamburawa ya ce fatan alkhairi babban bako, Allah ya sa a gama lafiya, daga Adamu Ma'azu Tamburawa. Abba na mai rabo gama ya ce fatan alkhairi, muna tare da ku. Wannan ma ya ce salam, fatan alkhairi ga dukkanin masu gabatar da wannan shiri, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da kanan jihar Kaduna, muna kallon kai tsaye. To muna godiya. Sai Idris Yunus ya ce fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Wannan ya ce masha Allah, ina yi wa babban bako ya mai kama kama barka da zuwa wannan shiri, ina tare da ku, sunana Ibrahim Yunusa Lawan Dashi, Kiru Local Government. To muna godiya. Sai kuma wannan ya ce salam, fatan alkhairi gare ku, muna tare da ku har zuwa ƙarshen wannan shiri, sako daga Usman M Sani Tugugu Bunkure. Sai wannan ma ya ce salam, fatan alkhairi da fatan Allah mayar da kawo mai kama kama lafiya, daga MC Chata Kabuga. Wannan ma saƙon ya ce yayi mai kama kame, na jima ina mamakin yadda yake kama maciji, don ya taba kama maciji a gabana sai da abin ya ban mamaki. Allah ya ji kan Bardan Madaki. To muna godiya, sako da Kanura Ma'azu Isa. Wannan ya ce don Allah a riƙa turo mana da bidiyo ko audio na wannan shiri. To kusan muna da shafin YouTube ma wanda kai tsaye ana sa wannan shiri, kuma insha Allah za a ci gaba da turo muku shi. Wannan ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, don Allah yaushe ake maimaita wannan shiri? Sako daga Mustapha Arzika. Ana maimaita shi ranar Juma'a da misalin ƙarfe 11 na safe. Wannan ma ya ce duniya labari, Allah ya ji kan Bardan Madaki, na muku fatan alkhairi daga nan Saudi Arabia. To muna godiya. Sai sakonmu na biyun ƙarshe, wannan ya ce salam, fatan alkhairi gare ku ga masu gabatar da wannan shiri, wallahi ba wani shiri da nake amfana nake son ganin shi saboda wannan shiri na Maza Gumbar Dutse, da fatan Allah ya kai ku gida lafiya. Jamilu Sale Amarci, fatan alkhairi, mu dai abu ɗaya za ku yi mana a cikin wannan shiri, ku ba mu maganin maciji domin yana damun mu. Sako daga Jamilu. To Jamilu, insha Allah ya yi mai kama kama a shirye ki. Waɗannan su ne saƙonni da muka samu. Akwai Shamaki da Tijo Gwarmai, akwai Umar, akwai Salihu, akwai Ruki Larki, akwai Alkasim Isa Sajirano, da kuma Haruna Umar Koki da Abubakar Ahmad. Waɗannan su ne saƙonni da muka iya gani. Ana ta ɗaga mana lokaci, amma Allah yadda ku biyo mu sati mai zuwa za mu ƙara duba wasu daga cikin sakonnin naku, kuma yayi mai kama kame zai ƙara zo muku da wasu abubuwan da za ku sha mamaki cikin wannan shiri. Ya mai kama kame, muna godiya matuƙa bisa samun lokacinka da kuma aka shigo har mako 2 aka ilmantar da masu saurare.
Fatan sati mai zuwa Allah da za a ƙara dawo mu dora.
Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai. Ni ma ina wa masu sauraro godiya da kuma kai kanka Ja'oji mai dawa. Allah ya ƙara saduwar mu.
Amin da girma mai da amma na rahama. Muna godiya a madadin dukkanin wannan suka yi ɗauniya wannan shirya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin nake muku fatan alkhairi. Ku biyo mu sati mai zuwa.